Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labarin tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Juma'a 1 ga watan Rabi'ul Awwal na shekara ta 1448 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 14 ga watan Agusta na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa Tinubu ya bayyana matatun man fetur na Najeriya za su dawo nan ba da daɗewa ba da gudanar da aiki. INEC ta ce zaɓen gwamnati na jihar Osun zai zama mai inganci da gaskiya. 'Yan sanda sun kashe 'yan ta'adda a garin Zurmi da kuma Bukuyum na jihar Zamfara. A labaran ƙasashen waje kuma za ku ji cewa MDD ta ce an take haƙƙin mata da Taliban ke yi a Afghanistan. A labarin wasanni kuma za ku ji cewa Super Falcons sun sha kaye a hannun 'yan wasan Afirka ta Kudu, sun kasa zuwa wasan cin kofin duniya na mata na shekarar 2027. Sunana Muhammad Tukur Abdullahi, ga cikakkun labarin. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar wa 'yan Najeriya da cewa matatun mai na ƙasar nan za su farfado, sannan ya yi kuma yi korafin cewa fa'idodin da ya kamata 'yan Najeriya su samu ta amfani da iskar gas yanzu ya koma ga masu dakon kayan suke morewa. Tinubu ya bayyana haka ne lokacin da ya karɓi bakuncin shugaban ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskan gas ta Najeriya, wato NUPENG, a fadar shugaban ƙasar da ke Abuja, inda ya bayyana cewa ƙungiyar ta kasance abokin hulɗa ta gari a ci gaban gwamnati. Wannan na zuwa ne a matsayin shugaban NUPENG Solomon Akili Olatidi, inda ya roƙi Tinubu da ya taimaka wajen dakatar da hana ma'aikatan a masana'antar mai. Tinubu ya kuma tuna da alkawarin da ya yi yayin da yake neman shugabancin ƙasa cewa zai cire tallafin mai da kuma barazanar da ma'aikatan mai da iskan gas ke yi wa kayan aiki. Tun da farko shugaban NUPENG ya roƙi shugaban ƙasa da ya duba yadda ake karkatar da ma'aikatan a masana'antar mai. Oladiti, wacce ta bayyana wannan yanayi a matsayin abin da bai dace ba, ta nuna damuwa kan yadda ake ci gaba da yin watsi da ƙoƙarin da ake yi na sanya kamfanonin mai masana'antu a fannin da ke sama su daina wannan ɗabi'a. Ƙungiyar gudanar da aiki ta shugaban ƙasa kan dokar 'yan sanda ta jihohi ta tsawaita wa'adin gabatar da takardu kan dokar da aka tsara zuwa Juma'a 21 ga Agustan 2026. Shugaban ma'aikata na shugaban ƙasa kuma shugaban kwamitin, Femi Gbajabiamila, a cikin wata sanarwa ya ce an tsawaita wa'adin ne don tabbatar da cewa mutane masu sha'awar aiki, cibiyoyi da ƙungiyoyi suna da isassun damar bayar da gudunmuwa mai mahimmanci ga dokar da aka tsara. Ya jaddada cewa ana ƙarfafa masu aikin shari'a, ƙungiyoyin farar hula, ƙwararrun ɓangaren tsaro, gwamnatocin jihohi, ƙungiyoyin ƙwararru, masana ilimi, ƙwararru da kuma jama'a masu sha'awar yin amfani da wannan dama ta musamman don gabatar da takardun matsayinsu ta hanyar shafin yanar gizo na dokar 'yan sanda ta ƙasa. A cewar Gbajabiamila, ƙirƙirar tsarin aikin 'yan sanda mai inganci yana buƙaci yin la'akari da wasu muhimman batutuwa, ciki har da samar da kuɗi mai ɗorewa, tsarin umarni da kulawa, ƙa'idoji ɗaukar ma'aikata da horarwa, ikon aiki, haɗin gwiwa tsakanin hukumomi, hanyoyin ɗaukar nauyi da kariya daga tsoma baki ko cin zarafin na 'yan siyasa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, ta tabbatar da cewa zaɓen gwamnan jihar Osun zai kasance cikin 'yanci, adalci da kuma gaskiya. Alƙalin zaɓen ya bayyana haka a matsayin ayyukan zaɓen da ba a za a sake yi ba kafin babban zaɓen 2027 ya ƙare. Ya ƙara da cewa takardun zaɓe da takardun sakamakon sun isa garin na Oshogbo, babban birnin jihar na Osun.
Kwamishinan na INEC na ƙasa kuma shugaban kwamitin watsa labarai da wayar da kan masu zaɓe, Muhammad Haruna, wanda ya bayyana haka, ya tabbatarwa jam'iyyun siyasan, ƙungiyar fararen hula, kafofin watsa labarai da kuma al'umman jihar Osun cewa a shirye take ta gudanar da zaɓe mai inganci, adalci sai da kuma sahihancin gaskiya da kuma haɗin kan jama'a. Hukumar INEC ta tabbatar da cewa sama da mutane miliyan 1.9 da suka cancanci kaɗa ƙuri'a daga cikin sama da mutane miliyan 2.3 da suka yi rajista a jihar Osun sun cancanci kaɗa ƙuri'a, inda ta bayyana cewa adadin ya nuna adadin katunan zaɓe na dindindin da aka tattara, wanda ya wakilci kashi 81.5 cikin 100. A nasa ɓangaren kuma, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kira ga masu ruwa da tsaki, ciki har da 'yan takara, shugabannin jam'iyyu, masu zaɓe, jami'an tsaro da kuma INEC, da su jajirce wajen gudanar da sahihan zaɓe cikin kwanciyar hankali. Hukumar kula da harkokin watsa labarai ta ƙasa, wato NOA, ta danganta tashin hankalin zaɓe, bayanai marasa tushe, siyan ƙuri'u da raguwar amincewar a matsayin abubuwan da ke ɓatawa 'yan Najeriya ƙwarin gwiwa game da tsarin zaɓe. Daraktan ilmantarwa kan demokuraɗiyya na NOA, Olakemi Afolayan, yayin wani ikirarin ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a Abuja a wani taron tattaunawa kan zaɓen da ƙungiyar mai suna Creative Studio Nigeria da kuma gidauniyar agaji ta fitar da gaskiya ga al'umma suka shirya. Ta jaddada cewa yadda wasu 'yan ƙasa ke fahimtar cewa ƙuri'unsu ba su yin wani tasiri mai ma'ana, hakan yana ƙara haifar da rashin son masu zaɓe. A cewar ta, dawo da ƙwarin gwiwar 'yan ƙasa ga tsarin demokuraɗiyya ya zama dole don sauya rashin son masu zaɓe da kuma ƙarfafa shiga cikin zaɓen. Haka kuma, wani mai neman shiga jami'a, Ajibade Michael, ya shawarci 'yan Najeriya 'yan sama da shekaru 70 da su taimaka wajen gyara tsarin siyasar ƙasar nan, yana bayyana cewa matasa sun fi dacewa su tantance makomar ƙasar. Haka shi ma babban daraktan gidauniyar agaji ta jin kai da adalci, Adekunle Adebanjo, ya ce an tsara taron ne don tantance tafiyar demokuraɗiyyar ta Najeriya da kuma gano hanyoyin da za a iya amfani da su wajen ƙarfafa tsarin zaɓe. An bayyana cewa ɓangaren Tanimu Turaki ne ya tsayar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Osun a matsayin sahihin ɗan takarar gwamna wanda kwamitin aiki na ƙasa wanda Turaki ke jagoranta. Haka kuma kotu ta kuma umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, da ta sanya tambarin jam'iyyar PDP a kan takardar zaɓe kafin zaɓen gwamna da za a yi a ranar Asabar. Kwamitin alkali uku na mai shari'a Muhammad, sai kuma mai shari'a Jaro da kuma alkali Ankwawere sun yi ittifaki a kan hukuncin. Kotun ta kuma yanke hukuncin cewa Tanimu ne ya gudanar da zaɓen fidda gwani wanda kwamitin aikin zattaswa na ƙasa na jam'iyyar PDP wanda Turaki ke jagoranta a zaɓe mai inganci da kuma doka. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke labaranta daga jihar Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu.
Haka duk gawar da ta kwanta Najeriya babu hujja, babu dalili, an ka kashe, an ka zub da jini, an ka walakanta, an ka ƙone, an ka nakasa arziki, an ka nakasa dukiya. Ranar lahira duk sai Allah ya tambayi shugaban Najeriya ga dukkan haƙoƙin 'yan Najeriya. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, ranar alkiyama duk wani da an ka kashe, an ka zub da jini ne, an ka salwantar mai da mutunci ne, ko dukiya ta ko rayuwa ta, sai an tambaye ka gaban Allah gobe alkiyama na haƙoƙin 'yan Zamfara. To haka nan gwamnan Sokoto, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Sokoto. Haka nan gwamnan Kebbi, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Kebbi. Haka nan gwamnan Niger, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Niger. Haka nan gwamnan Kaduna, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Kaduna. Haka nan gwamnan Katsina, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Katsina.
Haka nan gwamnan Kano, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Kano. Haka nan gwamnan Borno, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Borno. Haka nan gwamnan Yobe, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Yobe. Haka nan gwamnan Bauchi, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Bauchi. Haka nan gwamnan Filato, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Filato. Haka nan gwamnan Kaduna, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Kaduna. Haka nan sauran gwamnoni na Najeriya da shugabanni na duniya, duk sai Allah ya tambayi ku abubuwan ga gobe a kiyama. A matsayinmu na masu wa'azi, 'yan uwanku, talakawanku, muna muku wa'azi, muna muku nasiha, ku ji tsoron Allah, a gyara waɗanga halaye, a tari waɗanga bala'o'i. Ƙura ta kai bango. Ya Allah, ka yi muna maganin waɗanga bala'o'a. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen waɗanga musibbu. Ya Allah, ka raba mu da waɗanga fitinu. Bi sirri asma'ikal husna wa sifatikal ula, ya man idza arada shay'an.
Barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta daƙile harin 'yan fashi a Zurmi da kuma kawar da wani abu da ake zargin abin fashewa ne da ya faru a kan titin Gurusu zuwa Gwashi a ƙaramar hukumar Bukkuyum. Kakakin rundunar DSP Yazid Abubakar a cikin wata sanarwa ya ce an samu rahoto ne daga wani basarake mai kirki a hedkwatar 'yan sanda ta yankin Zurmi cewa wasu daga cikin al'umma za su fara aikin dashen bishiyoyi a wurare da musulmai suke gudanar da addu'ar da ke Zurmi da ke kan titin Rukudawa. Ya kara da cewa wata tawagar sintiri da ta ƙunshi jami'an tsaro domin tabbatar da tsaro a yayin atisaye, yayin da shirin ke ci gaba da gudana, 'yan fashi da makami sun yi amfani da wannan damar suka kai hari ga jami'an tsaro ba zato ba tsammani, suna harbin bindiga akai-akai. Jami'in tsaron nan take suka buya suka mayar da martani cikin gaggawa, inda suka fafata da maharan a wani yaƙin ramuwar gayya. Wannan martani da aka yi ya kawo ci gaba da bayar da tilastawa ga 'yan bindigan komawa cikin wani daji da ke kusa. Ana kyautata zaton 'yan bindigan sun janye tare da gawakin abokanan aikinsu da suka mutu. Kakakin ya bayyana a wani lamari na daban cewa an yi zargin cewa wani abin fashewa ne a kan titin Gurusa zuwa Gwashi a ƙaramar hukumar Bukkuyum da aka dasa. Rundunar haɗin gwiwa ta Arewa maso Yamma, Operation Fansan Yamma, ta bayyana wani babban hari mai suna Operation Clean Sweep na huɗu a kan 'yan ta'adda da kuma ƙungiyoyi masu aikata laifuffuka masu ɗauke da makamai da ke aiki a faɗin yankin. Jami'in yaɗa labarai na rundunar haɗin gwiwa, Laftanar Kanar Aliyu Danja, wanda ya bayyana haka a cikin wata sanarwa, ya ce harin ya haɗa ayyukan da aka tsara na ƙasa da sama don lalata hanyoyin sadarwa na 'yan ta'adda da daƙile motsinsu da hanyoyin sufuri da kuma hana su kafa sabbin sansanonin aiki a cikin al'ummomi a faɗin Arewa maso Yamma. Ya ƙara da cewa dakarun sashi na biyu sun gudanar da wani aikin share fage shiga yankunan da ake zargin 'yan ta'adda ne a ƙaramar hukumar Dutsin Ma na jihar Katsina, inda suka tilastawa masu laifi barin wuraren da suke zaune suka koma daji. Danja ya kuma ce an gudanar da irin wannan aiki a jihar Zamfara ta hannun rundunar sojojin sama ta Operation Fansan Yamma da ke karamar hukumar Anka. An kashe 'yan ta'adda da dama, yayin da mayaƙan da suka tsira suka bar baburansu suka gudu zuwa cikin daji da ke kewaye da ɓangaren. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkan tsaro, Nuhu Ribadu, yana jagorantar wata babban tawagar Najeriya zuwa Washington DC don taron haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Najeriya, wanda ya mayar da hankali kan haɗin gwiwar yaƙi da ta'addanci da kuma danganta tsaro tsakanin ƙasashen biyu. An kafa ƙungiyar aiki ta haɗin gwiwa ne a daidai lokacin da ake tattaunawa mai zurfi tsakanin Abuja da Washington, bayan da Amurka ta ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da take da damuwa ta musamman akan zargin da ake yi wa 'yancin addini.
Wakilan Amurka suna ƙarƙashin jagorancin mataimakin sakatariyan harkokin waje kan harkokin siyasa, wato Allison Hooker. Ana sa ran tattaunawan za ta sake duba ci gaban da aka samu a ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci, gano yankunan da ke buƙatar ƙarin haɗin gwiwa da kuma tantance matakai na gaba wajen ƙarfafa haɗin gwiwan tsaro tsakanin Najeriya da Amurka. Ana kuma sa ran tarurrukan za su samar da wata hanyar ga ƙasashen biyu don ƙarfafa haɗin gwiwan leƙen asiri, haɗin gwiwan kan yaƙi da ta'addanci da kuma faɗaɗa dangantakar tsaro tsakanin ƙasashen biyu. A labarin ƙasashen waje kuma, rahotannin Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce mata da 'yan mata a Afghanistan an ƙwace masu haƙoƙinsu ta hanyar da bai dace ba tun lokacin da Taliban ta karɓi mulki a watan Agusta na 2021. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da sanya dokokin sama da 100 da suka shafi mata da 'yan mata, yadda aka tabbatar da cewa an hana su yin aiki, 'yancin walwala da ilimi, inda ta bayyana cewa hakan nuna wariya ne ga al'umman mata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce hana mata shiga makarantu, ayyukan yi, rayuwar jama'a, tsarin shari'a da kuma kiwon lafiya ya ƙaru tun daga shekarar 2025, wanda hakan ya ƙara ta'azzara matsalar kare haƙƙin mata mafi muni a duniya. Hukumar ta kuma ƙara da cewa takunkumin tare da takaita tsawon rai, haɗarin mutuwar mata masu juna biyu, auren yara ƙanana da cin zarafin jinsi su ma sun haifar da matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa. A cewar hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya, rabin mata da aka yi hira da su sun bayyana cewa suna barin gida sau ɗaya ko sau biyu kawai a wata, kuma suna jin rashin tsaro a wajen ba tare da wani mai kula da maza ba, wanda hakan ya tabbatar da raguwar haƙoƙinsu na asali. UNESCO ta ƙiyasta cewa ya zuwa shekarar 2026 har yanzu 'yan mata miliyan 2.4 ba tare da cire su daga karatun sakandare ba, tare da takaitaccen bayani game da ci gaban da aka samu na shekarun 20 wajen fitar da damar samun ilimi. Super Falcons ta Najeriya ba za ta buga gasar cin kofin duniya ta mata ba ta shekarar 2027 bayan ta sha kashi da ci 2-1 a hannun 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Banyana Banyana na ƙasar Afirka ta Kudu. Falcon ta samu damar shiga gasar karo na biyu bayan ta sha kashi a wasan kusa na ƙarshe na gasar cin kofin ƙasashen Afirka ta mata ta 2026, wato WAFCON. Duk da haka, bayan rabin farko na wasan babu ƙwallo, Najeriya ta faɗi da ƙwallaye biyu bayan hutun rabin lokaci. Wannan shine karo na farko da Super Falcons da Super Eagles suka kasa samun gurbin shiga gasar cin kofin duniya a lokaci guda. Ƙarshen cikakkun labarin kenan, sai dai tun da farko kun ji cewa Tinubu ya bayyana matatun man fetur na Najeriya za su dawo nan ba da daɗewa ba da gudanar da aiki. INEC ta ce zaɓen gwamnati na jihar Osun zai zama mai inganci da gaskiya. 'Yan sanda sun kashe 'yan ta'adda a garin Zurmi da kuma Bukuyum na jihar Zamfara. A labaran ƙasashen waje kuma za ku ji cewa MDD ta ce an take haƙƙin mata da Taliban ke yi a Afghanistan. A labarin wasanni kuma za ku ji cewa Super Falcons sun sha kaye a hannun 'yan wasan Afirka ta Kudu, sun kasa zuwa wasan cin kofin duniya na mata na shekarar 2027. A madadin editan da ya tace mana labarin, Yusuf Bobai, sai kuma wanda ya ɗauka mana hoto, Sale Muhammad, sai ni Muhammad Tukur Abdullahi da na karanto na fassara nike cewa sau lokaci idan Allah mai kwa mai komai ya sa damu muni lafiya.